Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar GTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa ƙungiyoyin BON da NBC sun soki rufe wasu kafafen sadarwa a jihar Zamfara. Za kuma ku ji cewa ba mu da kuɗin motar zuwa aiki a cewar shugaban ASUU. Ambaliyar ruwa ta kashe mutane fiye da 600 a Najeriya. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi alawadai da gano 'yanci rani 92 tsirara a iyakar Girka da kuma Turkiya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Liverpool ta kawo ƙarshen jerin nasarorin City a gasar Premier. To kanin labaran kenan, domin saurara cikakkun su da daki sai ku kasance tare da ni Nasiba Adam Idris. Hukumar ƙungiyar kafafen watsa labarai ta Najeriya wato BON da ta NBC sun kalubalanci gwamnatin jihar Zamfara da rufe gidajen watsa labarai. A ranar Asabar ne gwamnatin jihar Zamfara ta rufe gidajen watsa labarai sakamakon ɗaukar wani shirin siyasa na ɗan takarar gwamnan jihar ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Dauda Lawal. Darakta janar ɗin NBC Balarabe Ilela ya ce sun nuna gwamnatin jihar irin matsalar da hakan zai janyo da rashin dacewarsa, haɗa da shawartar ta da ta janye wannan hukunci da kuma ba da haƙuri ga al'ummar jihar. Yayin da yake kira ga hukumomin tsaro da su watsi da kiraye-kirayen dakatar da ma'aikatan wuraren da abin ya shafa gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Ilela ya dage kan cewa NBC ba za ta yarda da duk wani yunkuri na saɓawa doka ba a ko'ina ta amfani da kafafen watsa labarai a Najeriya kafin, yayin da kuma bayan zaɓen shekarar 2023. Ya kira ga duk wanda ke da wani korafi ko wani abu sai ya bi hanyar da ta dace. A nasu ɓangaren, babbar sakatariyar BON Yemisi Bamgbose ta ce ba wai kawai ƙarfin ikon doka ne wajen zartar da wannan hukunci gwamnan bashi da shi ba, hukuncin zin zarafi ne na amfani da ƙarfin iko cikin ƙarfi. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce mambobin ƙungiyar za su fuskanci wahala wajen komawa jami'o'insu a ranar Litinin saboda ba su da kuɗin mota. Shugaban na ASUU ya bayyana hakan ne ranar Lahadi yayin tattaunawa kan jan yajin aikin na ASUU a cikin shirin Sunday Politics. Farfesa Osodeke ya ce a lokutan baya malaman jami'a na zaman gidajen da aka tanada musu kusa da makaranta. Amma yanzu ba haka lamarin yake ba, domin suna zaune ne nesa da jami'o'in da suke koyarwa saboda yawancinsu ba a samu musu da wuraren zama ba. Ya ce za su fuskanci wahalhalu wajen biyan kuɗin motar koma aiki domin koyar da ɗalibai saboda ba a biya su ba har na tsawon wata 8. Sabbin alƙaluman da gwamnatin Najeriya ta fitar sun nuna cewar sama da mutane 600 ne suka rasa rayukansu a ambaliyar ruwan saman damunar bana wadda ke zama mafi muni cikin shekaru 10. Ma'aikatar ayyukan jin ƙai ta Najeriya ce ta wallafa sabuwar ƙididdiga a shafinta na Twitter, inda ta ce ambaliyar ruwan ta tilasta wa sama da mutane miliyan 1.3 barin gidajensu. Ministar kula da ayyukan jin ƙai ta Najeriya Sadiya Umar Farouq ta ce mutane 603 suka mutu yayin afkuwar ibtila'in. Ya zuwa yanzu dai ambaliyar ta lalata gidaje sama da 82,000 da kuma gonakin da faɗinsu ya kai kusan kadada 2,072. Ofishin ɗan takarar jam'iyyar NNPP Rabiu Musa Kwankwaso ya ce ɗan takarar nasu ya ƙi zuwa zauren baje kolin manufofin 'yan takara a gidan Arewa a Kaduna don zargin taron na da manufar mara wani ɗan takara baya. Zauren na gidan Arewa da ke da gamayyar ƙungiyoyi na zama da dukkanin 'yan takarar shugabancin Najeriya don fahimtar irin alƙawuran da za su yi ga Arewa in an mara musu baya. A doguwar takardar da NNPP ta tura wa zauren bayan bayyana dalilin rashin bayyana, ta ce a ranar da aka gayyaci Kwankwaso ta zo daidai da zuwan wani ɗan takara, inda bincike daga bisani ya nuna ɗan takarar PDP ne Atiku Abubakar. Jigon kamfen ɗin NNPP Buba Galadima ya ce ba lallai sai Kwankwaso ya je zauren ne za a fahimci shi mai kishin Arewa ne ko yana da manufofi masu kyau da raya Arewa ba. Nan take ɗaya daga masu shirya taron, Hakim Baba Ahmad, ya nisanta zauren da nuna ɓangare, yana mai cewa zargin ba shi da tushe.
Daraktan gidan Arewa Dr. Sha'ibu Shehu Aliyu ya ce kasancewar gidan na marigayi Sardauna Sokoto ne Sir Ahmadu Bello, duk mai manufar ƙwarai ga Arewa na da hurumin ya zo ya bayyana manufofinsa. A ranar Lahadi ne wasu fusatattun matasa suka cimmawa wani matashi wuta wanda ake zargi mai satan babura ne a unguwar Rukuba na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato. Wasu shaidun gani da ido sun shaida manema labarai cewa wanda ake zargin ya sace babura sama da 10, kuma lokacin da aka kama shi 'yan sanda sun kai shi caji ofis, amma fusatattun matasan sun janyo shi waje inda suka cinna mishi wuta. Har wa yau wani faɗa tsakanin ƙungiyoyi biyu na asiri ya yi sanadiyar mutuwar mutum ɗaya a ƙauyen Gwarandok na ƙaramar hukumar Jos ta Kudu na jihar. Kazalika a ƙaramar hukumar Mangu 'yan bindiga sun kai farmaki garin Langai inda suka yi garkuwa da wani basarake. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Filato Alabo Alfred ya tabbatar da faruwar ababe guda uku. Ɗan takarar shugabancin ƙasar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya shiga tsaka mai wuya biyo bayan shawarar da ya bayar ga 'yan Arewa kan cewa su zaɓe shi a zaɓen shekara mai zuwa, duba da cewa shi ɗan Arewa ne. Atiku, wanda ya bayyana hakan yayin tattaunawa shi da kwamitin haɗaka Arewa ranar Asabar a Kaduna, ya faɗi wa magoya bayan shi akan kar su zaɓi Bayarabe ko Ibo, wanda hakan yake nuni da Bola Tinubu da kuma Peter Obi. Har yau wannan furuci nashi ya ruru kamar wutar daji, inda yake ta samun caccaka daga APC, LP da kuma NNPP, haɗa da ƙungiyar ƙabilar Yarbawa ta Afenifere, ƙungiyar Igbo ta Ohanaeze Ndigbo da sauran ƙungiyoyin fararen hula. Wannan fa yana zuwa ne tsaka da batun rikicin PDP ɗin, wanda hakan ya kai ga janyewar gwamnoni biyar da mambobi da dama daga ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Atikun. Akwai batutuwa da ke cewa furucin tsohon mataimakin shugaban ƙasar na Asabar zai iya cin karo da sashi na 97 na cikin dokar zaɓe. Waɗanda suka caccaki Atiku sun ce duk da gabatar da kanshi a matsayin ɗan takarar Arewa, abin da ya yi ya janyo shakku kan cancantar shi wajen jan ragamar batutuwan ƙasa. To a ɓangaren labarinmu na ƙetare ko kuma kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNHCR ta ce ta damu matuƙa da gano kusan wasu maza 100 tsirara da aka yi a tsakanin iyakar Girka da Turkiyya. Ƙasashen biyu sun zargi juna da ƙin mayar da hankali kan 'yanci ranar 92. Girka ta ɗora alhakin hakan akan Turkiyya, tana mai cewa ɗabi'ar da ta nuna abin kunya ce ga zamani. Turkiyya ta ce ikirarin makwabciyar tata labarin ƙanzon kurege ne, ta kuma zargi Girkan da mugunta. A yayin da ɓangarorin biyu ke zargin juna, hukumar kula da 'yanci rani ta yi kira da a ƙaddamar da bincike, tana mai cewa ta yi matuƙar jin ɓacin rai da rahotanni da hotuna masu ɗaga hankalin da ta gani. So kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, ƙwallo ɗaya tilo da Muhammad Salah ya jefa a ragar Manchester City ta kawo ƙarshen jerin nasarorin da tawagar Pep Guardiola ta riƙa samu a wasannin da ta riƙa bugawa tun farkon kakar wasar bana. Rashin nasarar ta farko da City ta yi a bana ta bai wa Arsenal damar ci gaba da zama a teburin gasar Premier bayan da Gunners sun suka samu nasarar dokin Leeds United da ƙwallo 1-0 a karawar da suka yi a ranar Lahadi. A halin yanzu Arsenal na da maki 27 a matsayi na ɗaya, yayin da Manchester City ke biye da maki 23, Tottenham mai maki 23 ita ma, yayin da Chelsea ke matsayin na huɗu da maki 19. A gefe guda kuma a daren ranar Litinin za a gudanar da bikin bayar da kyautar Ballon d'Or ta gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya na shekarar 2022. Luka Modric na ɗan wasa ɗaya tilo da ya ratsa tsakanin Messi da Ronaldo wajen lashe kyautar ta Ballon d'Or a cikin shekaru 13 da suka gabata, yayin da a bana ake sa ran Karim Benzema ne zai lashe kyautar. Tun kafin gudanar da bikin da wasu rahotanni suka tsegunta cewar ɗan wasan gaban Real Madrid Benzema ne zai lashe kyautar ta bana, inda fitacciyar kafar watsa labarai ta Spain Marca ta ce Benzema zai doke Sadio Mane da Kylian Mbappe da Robert Lewandowski. Da kuma wannan rahoto na wasanni shine ka ƙarshen labaran namu yau, amma kafin ne salama da kuka da kumanta, kuna iya bi ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumuntar mu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, amma da YouTube, dukansu a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Bashir Musa da shine tace mana labaran namu na yau, sai kuma ni Nasiba Adam Idris da karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kallon tashar tamu ta Unity TV mai cikin gari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci.
Cikin gida da ƙasashen waje. Unity.